Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri namu na farko, wato mai suna wasanninmu na mako a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, wato Demokuraɗiyya TV. A inda wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranakun Juma'a da kuma Litinin. A ranar Juma'a za mu dinga kawo muku wasannin da za su gudana a wannan satin, tun daga kan wasanninmu na nan cikin gida Najeriya da ma nahiyar Turai baki ɗaya. To kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, mu numfasa da wannan.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To madalla, barkanmu da dawowa. A sunana Ibrahim Abdulaziz Fada. Da farko, kamar yadda muka ambata a cikin farkon shirin, za mu fara da a nan cikin gida Najeriya. So kamar yadda kuka sani, gasar Nigerian Premier League an ɗage ta sakamakon ɓarkewar annobar cutar coronavirus. Har yanzu mahukunta ba su cimma matsaya gurin ganin an dawo wannan wasan ba. Amma kafin mu lula zuwa Turai, za mu kawo muku jadawalin yadda teburin gasar Nigerian Premier League take. So da farko dai, ƙungiyar da take jagorantar wannan tebur ita ce Plateau United, yayin da take da maki 36. Sai ta biyunsu ita ce Rivers United. Rivers United ita ce ta biyu akan wannan teburi, wadda take da maki wato 28. Sai ta uku akan wannan teburin na Nigerian Premier League ita ce Lobi Stars, wadda take da maki 26. Sai ta huɗu akan wannan teburi ita ce Enugu Rangers. Enugu Rangers dai tana da maki 25. Sai ta ƙarshen wannan teburi, wato ta 20, ita ce Adamawa United, inda take da maki 17. Wannan shine jadawalin yadda tebur ɗin gasar Nigerian Premier League yake. Yanzu jirgin namu zai lula zuwa nahiyar Turai.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, wato yanzu mun lula zuwa Turai, a inda jirgin namu zai yada zango a ƙasar Ingila. So a gobe Asabar ne muke sa ran Allah ya sayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a gida za ta kece raini da takwararta, wato Crystal Palace. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a gida za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United a gida za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A yayin da Newcastle a gida za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley. A ranar Lahadi 4 ga watan 10 shekara ta 2020, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City za su kece raini a gida da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, yayin da Southampton a gida za su karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Brom. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United za ta yi tattaki ne har zuwa Emirates Stadium don kece raini da takwarata, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves za su karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. A yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za su yi tattaki har Old Trafford, inda za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Aston Villa a gida za su kece raini ne da ƙungiyar zakarin da suke jagorantar wannan English Premier League, wato Liverpool. Wannan su ne wasannin da za a kara a wannan makon a gasar Premier League ta Ingila. Idan jirgin namu ya lula zuwa ƙasar Spaniya kuwa, a gobe Asabar ranar 3 ga watan 10 shekara ta 2020, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valladolid a gida za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eibar, yayin da Atletico Madrid za ta yi kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. Real Sociedad a gida za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, yayin da H a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Huesca. Valencia za su gwabza ne a gida da Real Betis. A ranar Lahadi kuwa, ranar 4 ga watan 10 shekara ta 2020, Osasuna a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo. A yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves a gida su ma za su gwangwaje da takwararsu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Levante a gida za su kara ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar yadda muka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce zakara A wannan gasa ta La Liga, domin ita take ɗauke da kambun wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cadiz FC a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada, yayin da Barcelona a gidansu wato Camp Nou za su kece raini da takwararsu wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. To kafin jirgin namu ya lula zuwa ƙasar Italiya, mu numfasa da wannan.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To jama'a, barkanmu da dawowa yayin da jirgin namu zai yada zango a ƙasar Italiya a gasar Serie A. A yau Juma'a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Sassuolo a gida za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crotone, yayin da gobe Asabar 3 ga watan 10 shekara ta 2020 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese za su gwangwaje da takwararta wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. A jibi Lahadi 4 ga watan 10 shekara ta 2020 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta a gida za su gwangwaje da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cagliari, yayin da Inter Milan za su yi tattaki har zuwa filin Lazio inda za su kece raini. Benevento a gida za ta karɓi bakuncin Bologna, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Parma a gida za su kece raini da Hellas Verona. AC Milan a gida za su gwangwaje ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spezia, yayin da zakarun wannan gasa wato Juventus a gida za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Wannan su ne wasannin da za su gudana a gasar Serie A ta ƙasar Italiya a wannan mako. A yau Juma'a 2 ga watan 10 shekara ta 2020 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mainz. A gobe Asabar 3 ga watan 10 shekara ta 2020 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a gida za su gwangwaje da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Freiburg, yayin da Eintracht Frankfurt a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim. Stuttgart a gida za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, yayin da Cologne a gida za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mönchengladbach. Werder Bremen za su kece raini ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arminia Bielefeld, yayin da Leipzig a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Schalke 04. A ranar Lahadi 4 ga watan 10 shekara ta 2020 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolfsburg a gida za su kece raini ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Augsburg, yayin da zakarun wannan gasa ta Bundesliga wato Bayern Munich a gida za su karɓi bakuncin Hertha Berlin. Idan jirgin namu ya lula zuwa ƙasar Faransa kuwa a gasar Ligue 1, a yau Juma'a 2 ga watan 10 shekara ta 2020 ƙungiyar ƙwallon ƙafa wato waɗanda suke jagorantar wannan gasa ta wato Ligue 1 a ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Angers, yayin da gobe Asabar 3 ga watan 10 shekara ta 2020 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saint Etienne za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes. A ranar Lahadi kuwa 4 ga watan 10 shekara ta 2020 Montpellier a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nimes, yayin da Bordeaux za su kece raini da takwararta wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dijon. Metz a gida za su karɓi bakuncin Lorient, yayin da Strasbourg za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Brest a gida za ta karɓi bakuncin Monaco, yayin da Stade Reims a gida za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Reims. Lyon za su gwangwaje ne da takwararta ta ƙasar wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille. Kasantuwar lokacin da aka ware wannan shiri ya kawo jiki, duka-duka a nan zan yi sallama da ku. A madadin hukumar wannan gidan talabijin wato Dimokuraɗiyya Media Service Limited, wanda su ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Ibrahim Bello shine kyamaran da ya haska muku. Umar Mazhaba ne editan da ya tace shirin a faifai. Domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu, ku yi subscribing channel ɗinmu na YouTube sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sai ni da na gabatar Ibrahim Abdulaziz Fada ke cewa sai mun haɗu ranar Litinin domin sharhin wasanni.